Sannan darasi kan yadda suke tafiya da tsarin mulkinsu, tunda demokuraɗiyya ake a Najeriya, can ma menene? Democracy ne. Amma tare da haka suna iya amfani da demokuraɗiyya su yaƙi abin da zai zama ba daidai ba a ƙasa. To mu daidai lokacin da su suke yaƙen wannan abin, a daidai lokacin da a Najeriya za ka ga mutane suna da 'yancin su yi abin da suka ga dama na sabon Allah, kuma gwamnati ta sa musu ido. Yau idan ka ce wayewa, ina ka samu wayewa ta ka ƙarshe ka ce Amerika. Ba ita ce ake ganin ƙarshen wayewa ba? To ita ma da kanta ta yaƙi wannan shiriritar. Amma a Najeriya za ka ga mutum ya ce ya mai da kanshi namiji ko ya mai da kanshi mace. Amma a gwamnatin Najeriya ba wani matakin da take ɗaukawa a kansa. Tare da cewa ƙasa ce ta musulunci. But addinin Christianity da musulunci bai yarda da wannan ba. Amma a Najeriya za ka zo ka ga mutane a arewacinmu suna bidiyo suna nuna cewa su 'yan luwaɗi ne, suna nuna cewa su 'yan maɗigo ne. Amma tare da wannan is illegal a gwamnatin Najeriya, amma ba ka jin matakin da ake ɗauka awa a kansu. Amma yau ga cibiyar da ake abubuwan yau sun ɗauki mataki a kan karan kansu ƙasar. Yanzu mu da muke musulunci ba za mu ɗauki mataki a garuruwanmu ba don yaƙan fasadi da barna, ko da ta siyasa ne. Yaushe Allah zai ba mu mu zauna lafiya idan akwai 'yan iska, azzalumai, maƙaryata, maha'inta a cikinmu? Yanzu ka duba wani bala'i arewacin Najeriya, wani ne da ya bayyana a social media. A wasu suna cewa ɗan Sokoto ne, wasu suna cewa a'a ɗan Kano ne, kuma kowa na ganin sa. Iya ƙoƙarin da na ga dai an yi shine gwamnatin tace fina-finai ta jihar Kano ta ce ta dakatar da shi da waƙoƙinsa. Wai har cewa shi aka yanzu abin da kake baka san manzo Allah ya hana ba, ya ce kai da Allah kanka kawo magana wani manzo Allah. Abin ya ce ba ka mai magana manzo Allah harkar sana'arsa. Wannan jiya nake jin duk abubuwan tattaunawa da ake da shi ta live. Kai tsaye yake faɗa, yake cewa shi fa mutanen arewa ba su waye ba. Da aka ku ta zama da talaucin ku saboda ku waye ba. Shi a tunaninsa wayewa shine rungumar mata da yake yi. Wato wani tsari ya zo da shi ta rungumar mata yana waƙa, wanda a arewacin Najeriya wannan illegal ne. Ya saba addini, ya saba al'adarmu. Amma shi yanzu ya zo da shi arewacin Najeriya, sarakunan muna kallo, gwamnonin muna kallo, kowa na kallo, duka an zura masa ido. Iyakan ƙoƙari kawai a ce wai hukumar fina-finai ta dakatar da shi. Yanzu in yana da right ya yi irin wannan, ya tafi can inda ake yi, amma ba a yankinmu ba. Ko kuwa? Saboda su in al'adarsu ta yarda da haka, mu al'adar bai yarda da haka ba. Ka cire ma batun maganar addini. To irin wayannan mutanen su kadai sai su zama sifa a cikin gari. Idan ba a tsame su ba, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, Nana Aisha ta ce wa manzo Allah, shin za a hallaka mu alhali akwai mutanen ƙwarai a cikin mu? Manzo Allah ya ce na'am idza kathura al-khabath. Idan zunubi ya yawa da mutanen banza sun yawa a cikin ku, to ku jira abin da zai biyo baya. To ya za a yi mutum ɗaya ya ja mana bala'in da za ta gagare mu? Shi kadai yana faɗin magana, ana ce mashi magana, ka faɗa wa annabi mummunan magana, ka ce kar a kama maganar manzo Allah harka sana'arka. Kai fa Najeriya ƙasar manzo Allah ce. Arewacin Najeriya masoya manzo Allah suka cika ta. Haka yanzu za ka yi iskancin ka ba arewacin Najeriya. In ba ka ba za ka ga ƙarshen ka. To haka muna kira zuwa ga gwamnati game da wannan fasikin da ya zo mana da wai yana cewa in kana so ka samu kuɗi ga harka da za ka yi. Ya ce in baka rungumar mata baya da za ka samu kuɗi, kana fara akwai shi kenan za a ɗauki nauyin ka ga waje. Yanzu yana ba wa 'yan arewa ne liket. Yanzu shi kwangilar da ya ɗauko kenan shine rusa mana addininmu da tarbiyyarmu. Ire-irensu suna na a social media. Amma da yake azzaluman 'yan siyasa, mutanen da babu ruhin Islam a tare da su, wasu ma kariya suke ba su. Ko ba haka ba ne? Shi yasa muke ce muku ma abota addini ku shiga siyasa, ku shiga ku zama gwamnoni, ku zama 'yan majalisa. Ga Pantami a Gombe kuma ba abin da zai hana ban mai kamfen ba. Haka wanda ya zama dole kawai. Wanda namu ne kuma dan uwanmu ne, malamin addinin musulunci ne, kuma a bar malamai su kama lunayin nasu. To ai ya kama ma ko ba a gani ba? Da ya ministan ba a gani ba? Yanzu da ya sauka ba kowa na cin uban shi ba.
Kuɗin datan ka ai ka gane karatun yanzu ai ko? Amma a sadda yanzu kai da a ce Pantami ne ke kan ministan na aka ƙara kuɗin kira da data, ai na ga ƙasar nan sai ya kusa fashewa da zage-zage. Amma yanzu ba shiru kake ji ba, wa ka ji an zaga, wa ka ji an kyara? Shi har ya gama ya ƙi yadda a ƙara kuɗin kira, ana ta mita ya ƙara kuɗin kira da data, ya ce wallahi sai dai ya sauka. Amma ba zai taɓa yadda a ƙunta sadda ya wannan abin mutane gani suke to me wani abin kirki a wajen. Amma yanzu ka gane abin kirkin ai. Yanzu me yasa kake kuka? Me yasa kake cewa an zalunce ka? Amma ko ba haka ba ne? Shi yasa muke ce muku ma abota addini ku shiga siyasa. Ku shiga ku zama gwamnoni, ku zama 'yan majalisa. Ga Pantami a Gombe kuma ba abin da zai hana ban mai kamfen ba. Haka wanda ya zama dole kawai. Wanda namu ne kuma dan uwanmu ne, malami addinin musulunci ne, kuma a bar malamai su kama ludayin nasu. To ai ya kama ma ko ba a gani ba? Da ya ministan ba a gani ba? Yanzu da ya sauka ba kowa na cin uban shi ba. Kudin datan ka ai ka gane karatun yanzu ai ko? Amma a sadda yanzu kai da a ce Pantami ne ke kan ministan na aka ƙara kuɗin kira da data, ai na ga ƙasar nan sai ya kusa fashewa da zage-zage. Amma yanzu ba shiru kake ji ba? Wa ka ji an zaga? Wa ka ji an kyara? Shi har ya gama ya ƙi yadda a ƙara kuɗin kira, ana ta mita ya ƙara kuɗin kira da data, ya ce wallahi sai dai ya sauka. Amma ba zai taɓa yadda a ƙunta sadda ya wannan abin mutane gani suke to me wani abin kirki a wajen. Amma yanzu ka gane abin kirkin ai. Yanzu me yasa kake kuka? Me yasa kake cewa an zalunce ka? Amma a sadda yake kai ya muku ƙoƙarin ai ba ku gani ba. Da yake mu Najeriya ka san gidan munafinci ne. Duk mutumin ƙwarai in zai abin ƙwarai ko sai an zage shi. Mun fi son na banza, sai yasa Allah ke turo yan banza. An fi son na banza. Yanzu wannan ka tambaye shi me sunan wanda yake ministan sadarwa bai sani ba. Bai sani ba. Bai san shi ba. To ka gani? Amma a Najeriya kowa ya san Pantami. Pantami fa shi ne ministan sadarwa, amma da an kashe mutane a Sokoto, Pantami ka gani. An ɗauke wuta, Pantami ka gani. Shinkafa ya ƙaru, Pantami shi kaɗai ne yanzu kawai an ba kyala Buhari. Ya Allah ba zai jarabce mu ba. Hatta ƙara kuɗin man nan ni da Pantami yake gaya mun. Ni da shi yake gaya ma ofis ɗinsa. Ya ce ba mitan da West Bank ba ta yi ba, World Bank kai. Game da ya je ya lallaba Buhari a cire tallafin man fetur na, ya ce wallahi shi ba zai iya ba. Saboda an ga shi ne na kusa da Buhari, ya za a yi, ya za a yi, shi ne ya ce wallahi shi ba zai iya ba. Ba yadda ba su yi ba. To amma kaga mutane ba su da aiki a lokacin sai zagen shi. Dama in ba ku gode wa ni'imar Allah ba za ku gode wa azabarsa. Za ku gode wa azabarsa. Gashi yanzu Allah ya kawo muku shi a Gombe a kyauta, wanda na rantse da Allah gashi Turai ne ke neman shi saboda amfaninsa. Inda da dama ma ɗauke shi za su yi daga Najeriya su kai shi ƙasar waje. Amma mu nan Najeriya ba san balo na shi ba. Ko ba haka ba ne? Manyan likitocinmu ba barin ƙasar suke su tafi can ba, su zama asset a can, ga ƙasar su tana buƙatar su saboda halayen mu. To yanzu gashi Allah ya ba su kyauta a Gombe ba ko sisi. Amma yanzu wasu yan Gombe suna cewa mu ba za mu zaɓe shi ba. To kar ku zaɓe shi, Allah ne ke bayarwa. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa in Allah ya bashi ka ƙwace mu gani. Tunda ku ba kwa kishin kanku, ba kwa kishin addinin ku. Kun fi so mutanen banza su ringa jagorancin ku, su tauye addinin ku, su tauye ku.